Gaskiya.
Ƙaramar hukuma.
Ƙaramar hukumar Safana Local Government.
Na yi alƙawari.
Na yi alƙawarin.
Zan gaya ma.
Zan gaya maka gaskiya kan Eh?
Hukuma gaskiya. Hukuma gaskiya.
Na yi alƙawarin gaya ma hukuma gaskiya Kan abin da nake aikatawa.
abin da nake aikata. Daga farko.
Daga farko har ƙarshe.
Kai wane ne?
Ni sunana Daudawa Aminu.
Miye aikinka?
Likita.
Suwa kake ma likitanci?
Ɓarayi.
To, ci gaba da bayani.
In ne masu abin aiki idan sun zo nan ko sun kawo yaransu, idan suka tai suka yo yawon sata sun dawo, idan an halbi wani, sukan zo su ɗauke ni in tai in yo masu wanki ko in yo masu allura. Wanda na fara yi ma aiki a cikin su ɓarayin, shi Usman Moɗi Moɗi, wanda lokacin da suka yi faɗa da 'yan Kambara, an kawo shi nan asibitin Tsaskiya, aka gugguga mai abin da aka gugguga mashi. Bayan kwana 2 suka zo suka ɗauke ni, na je na yo mashi wanki.
Nawa aka baka?
Lokacin an bani naira 18,000.
To sai kuma?
Sai na biyu wanda na sake yi mashi aiki, wannan an halbi wannan mai kulhi, mai kulhi ake ce mai kawai.
Ɓarawo ne?
Eh, ɓarawo ne. Yaran shi sun je can wajen abin, sun je ƙasar Kurfi. Shi ma an halbe shi ga ƙafa. Na je na yi mashi wanki, na sa mai bandeji. Shi kuma
Ba ka cire masa bullet ne?
Ba ni cirewa, ai yanyama ce.
To, ci gaba.
Eh, a banga shi ne mashi wanki. Da ne mashi wanki, aka bani kuɗi naira 8,000.
To sai wa na biyu?
Yau, na uku.
Na uku.
Yauwa. Sai wannan Audu Mankare, shi ma yaron Usman ne.
Waye Usman ɗin?
Moɗi Moɗi.
To, ci gaba.
Yauwa, shi ma wannan sun je sun yi tafiya sun dawo. Na zo, aka zo aka ɗauke ni, na tai na yo mashi aiki akan ƙafar shi, ita ta samu matsala. Da ƙafar shi ta samu matsala, na je ne mai allura, aka yi mashi gyara. Aka ɗauko wani mutumi ɗan Buruguzu, yammacin Dutse ne.
Gyaran me?
Gyaran ƙafar shi.
Ƙashin aka gyara?
Yauwa, ƙashin aka gyara. Ya ba shi magani. Aka bani kuɗi naira 8,000. Akan sai sun shigo a cika, ba a cika ba. Sai na huɗu, last aiki na, akwai wannan yaron Usman Dogo Marɗe, wanda shi ma sun ji yawon sata, an halbo su. Da aka je an halbo su, shi ma aka zo aka ɗauke ni cikin dare. Aka ɗauke ni. Na je na tadda an mai rauni ga hannu, ga ƙoƙon hannu. To shi ma ban mai komi ba, sai da aka je aka ɗauko wani mutum mai ɗori wanda ke Burguzu, nan yammacin sto ɗin, yammacin, nan yammacin Yawa, nan yammacin Dabai.
Daba za ka
Aka yi mai, sannan ne mai ɗinki kamu biyu. Audu abokin shi Mankare ya bani naira 11,000, ya ce sai sun shigo. Kana ji na? Ya ce sai sun shigo. To, har su shigo, har shigo dai ba su shigo ba, ba su biya ba. Wannan tabbas.
Shi ne aikin da kai mawa?
Nema aiki shi, Dogo Umar, yaran Usman Moɗi Moɗi.
Moɗi. To sai kuma dabar wa kake zuwa?
Yawwa, Sai daba Yawwa, daba ta biyu ba, za mu shiga daba ta biyu.
Daba ta biyu kenan ko?
Daba ta biyu, wannan daban Ya'u.
Wane ne Ya'u?
Sai dai a ce Malam Aibo.
Malam Aiban ce.
Yawwa, kawai daba, to daban Malam Aibo.
Shi Malam Aibo wane ne, me ya sana'a shi?
Shi Malam Aibo, shi ma nan wurin nan muka tattara shi, nan gidansu yake, ɓarawo ne. Tunda ai tare yake da su, ɓarawo ne.
Ka san ɓarawo ne kuma ka yarda ɓarawo ne.
To wannan ke ba.
Ci gaba da jawabi.
Yawwa, to shi ma akwai yaron da aka harba wanda suka te yawo.
Yaron shi na farko kenan.
Ba, yaron shi na farko.
Cikin wanda ka fara yi ma aiki.
Yawwa, cikin wanda na fara yi ma Yawwa, daban Malam Aibo.
Shi ma a can daba ya tashi.
Shi yaron suna ce mashi Karambobuwa. Na je na tadda shi, an kai ni kusan ƙarfe 1 na dare. Na tadda hannun shi, wannan shalda hannun shi. Yawwa, ita aka harba.